حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير.
Sadaka Ibn Abbas, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya bayyana ayatar da abin ake suna ayatar da ni, ya fassara ta da cewa abin da ta ake nufi da ita, yana daga cikin abin da ake da ita shine salami. Sannan ya tabbata a cikin hadisi, ma'aikin sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yake ce na cewa man aslafa falyuslif fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin wa sifatin ma'luma ila ajalin ma'lumin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da zai yi cinikin salafi, wato shine salam kenan, ya ce to yayi shi zuwa lokaci wanda yake ƙididdigagge, da kuma kuɗi wanda yake sananne, da kuma sifa wacce take sananniya. Ka san me za ka bayar kai kuɗin abin da aka sai abin, sannan kuma ka san sifar abin da ka siya, sannan kuma ka san wane lokaci za a baka abin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan ijma'i na malamai ya ƙulla akan cewa salami ya halatta, kamar yadda malamai suka naƙaito, kamar yadda malaka cewa ammal ijma'u fa qala ash-shafi'i ajma'at al-ummati ala jawaz salami fi ma alimtu. Imam Shafi'i yake cewa ajma'at al-ummatu, yake cewa dukkan malamai da na sani sun yi ijma'i akan halacci da kuma ingancin salami, cinikin salami. Malam yake cewa huwa ala wifiqal qiyasi, yake cewa lallai shi cinikin salami yana kan doro na kiyasi irin na shari'a na ciniki, bai saba wa irin wato ka'idoji na shari'i ba. Duk da wasu daga cikin malamai suna ganin ya saba wa wato ka'idoji na shari'a ciniki, to amma malam Allah ƙara rahama a gare shi ya ce bai saba ba. Yace fa inna maslahatal ba'i taqtadi qadar samani mu'ajjalan, yake cewa domin maslahar wato alba'i, mai siyarwa, mai siye, taqtadi tana hukunta wato a karɓi kuɗi wato a lokacin da gaggawa, liyuslih ashjarahu wa zar'ahu, saboda wato ya gyara shukarsa, ya sai ɗan abubuwan da zai sa mata na feshi da sauransu. Wa fa'idatul mushtari, shi kuma fa'idar wanda ya siya, ta hasulu tana samuwa ne bi shira'ihi athamara rakhisatan, ya samu abin da zai siya da sauƙi, muqabil al-ajl at-tawil, saboda lokacin da za a ɗauka mai yawa ya ba da kuɗi kafin a bashi abin da zai amfana da shi. Yace abin da yasa ya ce yana kan doron kiyasi, ya ce saboda maslahar mai siye da mai siyarwa. Mai siyar da abin yana da maslaha ta yadda zai karɓi kuɗi a lokacin, kuma ba a lokacin zai ba da abin ba. Idan ya karɓa, manomi ne, yana buƙatar ya sai taki, ya sai kayan feshi, ya ɗan riƙe 'yan kuɗin da zai ringa amfani da shi yau da gobe a gona. Idan bai samu wannan ba, suka gano mamma ya ƙi yiwa. To amma idan ya samu wannan, kaga shi ya samu wani abin amfana, ya siyar da abu kafin lokaci, sannan kuma wato nan gaba zai bayar, an gane ko, amma dai kuma ya amfana da wannan kuɗin. Shi kuma maslahar mai siye a wannan lokacin da aka siyan masa, ya sai abu da rangwame, saboda watakila sai nan da wata 6 za a bashi, ko nan da wata 4. Saboda kafin wata 4 ɗin nan an masa ragin da zai samu ɗan wani abu. In ana sayar da buhu naira 25,000, a ce sai masa da shi 16,000, kaga shi ya samu wani abu sauƙi ko? Saboda shi ma ya samu maslaha. Ya ce tunda maslahar nan ta zalika, ya ce yana kan wufkal qiyasi. Alwazir yake faɗa, Allah ƙara rahama gare shi, ke cewa ala ittafaqu ala annahu shart lis-salmi ma shart lil bai'i, wato dukkan wani sharadi da ake sharɗantawa a cikin ciniki, wato an sharɗanta shi a cikin wato salam, kamar yadda za mu karanta insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai akwai wata magana, malam ke cewa zannal ba'd ulama'i, yake cewa wasu daga cikin malamai sun yi zaton cewa shi salam ya fita daga cikin kiyasi. Suka ce lalle kan baye daga cikin wato a cinikai waɗanda suke a doron kiyasi, waɗanda suke akan wato daidai da sharuɗa irin na ciki, akwai wani abu da ya ɗan saba kaɗan. Imam al-Qarafi, Allah ya ƙara rahama a gare shi, daga cikin manya-manyan malamai, yana daga cikin waɗanda suke cikin wannan ra'ayin, domin ya ce a cikin salam an saba wa ƙa'idoji guda uku. Ya ce ƙa'ida ta farko shine bai'ul ma'adumi, an siyar da abin da babu shi. Kuma idan ka duba, mutum ne zai fara ma noma, ya zo ce da kai ya siyan ma da Buhun gero guda uku ko guda shida ko kuɗin ka bashi, a wannan lokacin fa zai je ya karta ƙasar ya siyan ma da abu. Shin akwai shi a wannan lokacin? Kaga maganar Imam al-Qarafi tana da kan hanyar ta cewa lalle kam akwai bai'ul ma'dum din kenan a ciki. An gane ko? Shi sai ya saba wa kiyasi. Yace domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi ma laysa indaka, kada ka sayar da abin da baka da shi. Yace sannan an saba wa ka'ida ta alqard, shine bashi. Domin idan mutum ya baka bashi, in abin da ka karɓa bashi in kuɗi ne, ka mai masa da kwatankwacin kuɗinsa. Idan kuma misali ne, abin da zaka iya mayar da kwatankwacin abin da ke suna kimarsa, ka mayar da kimarsa. In abin da zaka mayar da kwatankwacinsa ne, ka mayar da kwatankwacinsa. Tunda kuɗi ya bashi, shi ma ya mai masa da kuɗi mana. Ba haka aka yi ba. Saboda haka a nan wajen ciniki aka kulla akan cewa shi ya karɓa, ka gane, kuɗi, amma kuma kayan da zai bayar shi bashi ne, sai a nan gaba zai bayar da su. Saboda haka Imam al-Qarafi ya ce ya saba wa ka'idoji guda uku a shari'ance. A Zakhira na karanta riƙe guda biyu, ɗayan na yi ƙoƙari tun ɗazu nake ƙoƙarin in tuna abin da ɗin da ta kasa halarto yake da suna ta uku, amma dai na riƙe waɗannan guda biyun yake da suna a cikin guda uku da Imam al-Qarafi ya faɗa. Magana tana nan a cikin littafinsa Az-Zakhira, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya faɗa. To idan ka kalla za ka ga lalle cewa lalle ala gairu lufil qiyas yake, ba kan qiyas yake ba. Amma shari'a ta halatta shi ne saboda maslahar mai siye da mai siyarwa, saboda maslahar al'umma. Domin mafi yawancin waɗanda suke yin noma ko waɗanda suke yin wasu ayyuka na kasuwanci, zaka ga suna da wato ilimi akan abin, amma kuma wani lokacin jari na yin abin yakan zama bayi da su. Kamar manomi, yakan zama cewa ya yi amfani da kuɗinsa, ya ci abincinsa, ya yi kaza, ya yi kaza, lokacin kuma ya zo mana zo a ce iri ya tashi, kayan feshi ya tashi, taki ya tashi, yau da gobe ta noma duk tana buƙatar kaza. Saboda haka suka ga ya zama ba zai iya yin wani abu ba, sai ya ga noman yana nema ya ƙi yiwa. To amma da shari'a ta ga san cewa akwai wannan, domin Allah ya alimu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah madaukakin sarki shi ya san abin da ya halitta, shi ya san yadda dan adam yake, shi ya san dan adam inda zai fada. Saboda haka shi yasa Allah madaukakin sarki ya kawo wannan cewa ya san lalle waɗannan za su samu kansu a cikin irin wannan halin, to a buɗe musu wata ƙofa shari'ance wanda za su yi a hankali, su kwantar da hankalinsu, su samu abu kuma kowa ya samu da sauƙi. Shikenan, saboda haka sai shari'a ta buɗa musu ta cewa to akwai wani abu da ake ce masa salami. Yanzu kafin in fara noman, in yi tunanin a nan wajen nakan samu buhu 20 na gero. Ni kuma idan na sai da buhun gero guda shida na karɓi kuɗinsa, zai ishe ni in gama aiki na duk gaba ɗaya da nake yi da duk ma abubuwan da zan yi na noma. Shikenan, saboda haka sai ya samu wani mai hali, sai da shi, to zan sayan ma da gero, amma ba za ka karɓa ba sai nan da wata 5, sai na yi girbi. Zan sayan ma da dubu huɗu ₦20,000. To ai bu ya kai wajen 30,000 da wani abu watakila ko ana sayar da shi haka. Sai shi kenan, eh, na siya. Sai ya ɗauko 120,000 ya ba shi kuɗin buhu shida, shi kuma ya je ya sayi kayayyakin da zai siya da abubuwansa da ya yi. Idan ya gama, lokaci ya ɗauka ya je ya kai masa. Kaga maslaha ce aka samu masa, shi mai sayarwa manomi. Shi kuma mai siye ya samu menene? Rangwame, ya samu sauƙi ko? Kaga maslahar mutane guda biyu ce su. Kaga nan wannan maslahar ita shari'a ita kalla ta wato halatta wannan cinikin. Amma idan ka kalle shi shi karan kansa, in ka ɗauka maganar su Imam al-Qarafi da ke cewa ya zo ala wafiqal qiyasi, magana ce mai ƙarfi, sai dai a ce da su bai zama ala wafiqal qiyasi ba saboda nassi. Amma idan ba haka ba dai yake da suna lalle akan wato ya saba wa irin wayannan ka'idojin da aka faɗa na alqaz bashi, kuma ya tsabawa wato ka'ida ta bai'ul ma'adum, sai da abin da baka da shi, domin shari'a ta sai hana ka ka sayar da abin da baka da shi. To malam yake cewa ko kuma misali ma masu yan kasuwa, zaka iya samun, ba wai sai a harkar noma ba, yanzu zaka iya samun mutumin da ya iya cinikin mota, ya iya ɗauko mota daga Kwatano ko daga Nijar ko kuma daga Togo ko ma daga ina ne, ya iya kasuwancin ta, je duba mai kyau ya je siyo sadaka, amma bai da jarin da shi kuma zai je ya siyo ya kawo ya kasa ya siyar, bai da shi. Ya ɗauko miliyan kaza ya ɗauko ya je ya siyo mota ya zo ya kawo, bai da shi. Za ka samu shi kuma wani yana nan yana buƙatar motar.
Amma kuma yana da kuɗin, amma ba zai iya jurewa tafiya kilomita 2000 ya je Kwatano. Kuma idan ya je bai da idan da zai siyo mai kyau. Sannan idan ya siyo ta, ya ɗauko ta, ya bugo ta, ya taho da ita, ya kawo ta kilomita dubu kaza, ba dai zai jure wannan ba, zai iya ba. Amma kuma yana da kuɗi, yana son mota. So da kaga shi ya za a yi samu mota yake so, shi kuma wannan ya za a yi samu wanda zai sayo da mota yake so, ya ɗan samu wani abu. Shikenan, idan ya zo wajensa ya ce yana son mota, sai ce wace iri kike so? Ya ce Corolla nake so. Wace iri ce? Ce ke suna baka nake so. Mota model? Ya ce ina son 2013. Kuma wace auto ko kuma manual? Ya ce ina son auto me kaza, me kaza, me kaza, me kaza, me kaza. Ce to zan sai ma da ita miliyan 6. Suka yi cinikinsu suka gama, ya ɗauko kuɗi ya bashi. Shikenan, sai ya nike kuɗinsa, sai ya tura su yadda zai yi, yadda suke yi, sai ya hau mota daga nan, sai ya kama ya tafi Kwatano. Zan kama da ita nan da sati 3 ko kuma nan da wata 1, sai ya faɗa masa. Shikenan, lokacin da ya sai masa yana da ita? Bai da ita. Sadaka sai ya hau ya buga ya tafi. Idan ya tafi sai ya je, idan ya je siyo mota sai ya ɗauko, sai ya kawo masa har gida, sai ya ce to ga mota ka nan na kawo. Shikenan, kaga shi ya fita ya yi wani abu, ya je ya samo ɗan abin da zai amfana da shi da shi da iyalinsa. Ko gashi ya san sana'ar, ya iya, amma ba jari, ba zai iya so mota ya kasa ba. Shi kuma wannan ga kuɗin, ba zai iya kuma tafiya shi kuma ya je siyo ba. Kaga sai a amfani da wannan kulla cinikin na salami wajen menene? Wajen kulla wannan ma'amalar a shari'ance, dan a je a kawo masa ya sai mota yana nan Kano irin wacce yake so, ya faɗi siffarta da komai da komai, a sai masa da ita, kuma a je a siyo masa ita, a kawo masa ita yana nan ba tare da yaji ko ina. An gane? To duk irin wannan shine abin da ake ce masa wato salami. Shari'a ta wato abin da ɗinsa inganta shi shine abin da malam zai magana. Malam ya ce wa ibn Abbas qala qadima an-nabi sallallahu alaihi wasallama al-madinata wa hum yuslifuna fi thimari as-sanata was-sanatayn, faqala man aslafa fi thamarin falyuslif fi kaylin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lumin, muttafaqun alayhi, walil Bukhari man aslafa fi shay'in. Malam ya ce an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su. Ƙala ya ce qadiman nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo Madina. Wahum yaslifuna fi thimari, sun kasance suna yin cinikin salam, suna yin balle fi thimari a cikin wato ‘ya'yan itatuwa, dabino ne, zabibi ne, ko kuma a'a wato dukkan wani irin ‘ya'yan itatuwa ko kuma kowane irin kayan abinci wato suna yin sa. Asana wasu sanatai ne, kai ce wani lokacin ma su yi shekara ɗaya, shekara biyu. In sai abu ba zan karɓa ba sai nan ba da kuɗin, sai nan da shekara ɗaya ko nan da shekara 2 zan karɓa. Da na ba girbi ɗaya ba ma, sai an yi ma girbi biyu nan gaba tukunna sannan zan siya. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, saboda a yanke wato abin da zai kawo rikici da kuma hatsaniya tsakanin mutane, sai manzon Allah ce man aslafa, dukkan wanda zai balle ko dukkan wanda zai cinikin salafi fi thamarin, a cikin ‘ya'yan itace kowane iri. A cikin wani hadisin ya ce fi tamarin, a cikin wato dabino, ko ka ce tamarin ya tabbata ko tamarin ya tabbata, an gane ko duka ɗaya ne. Amma tamarin dabino, tamarin kuma ‘ya'yan itace, kaga ‘ya'yan itace da yawa kenan, ko ya shiga cikin da yawa kenan. To manzon Allah ce fal yuslif, to yayi salamin nan fi kailin ma'alumin, a cikin wato awo wanda yake sananne. Idan aunawa ake, ka ce kwano 40 na siya, ko kuma kwano 80, ko kwano 120, ko kwano kaza, a sanan abin da aka siya. Wa wazanin ma'alumin, idan kuma a'a nauyinsa ake aunawa, a ce kilo kaza. Duk abin da za ka yi, idan da awo ne a san yawan awon kwanan, idan kuma da nauyi ne a san nawan kilo ɗin da za ka siya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ila ajalin ma'lumin, sannan kuma wato zuwa lokaci wanda yake sananne. Kada a ce to na siya, yaushe zaka bani, sai tukunna abin da kuma hali yayi. Kaga sai abin da hali yayi ba sani ba. Sadaka a iyakance a ce wata 4, wata 5, ko in na yi girbi Girbi lokaci ne da shi sananne, daga kayi shi kenan sai ka ɗauko kawo. An gane ko? Ya zama lokaci ne wanda yake sananne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Walil Bukhari, Imam al-Bukhari a cikin ruwayarsa yake cewa man aslafa fi shay'in. Kaga a nan wajen ya haɗe komai, domin fi shay'in ɗin nan komai ya shiga ciki, na kira ce fi siyaqil umumi, abin kisna, abin da kisna tufidul umum huna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man aslafa, dukkan wanda yayi ciniki na salami, fi shay'in, a cikin kowane abu, to ya yi shi a cikin awo wanda yake sananne ko nauyi wanda yake sananne zuwa lokaci wanda yake sananne. Malam Allah ya ƙara rahama gare shi, As-San'ani yake cewa wato wattafaqu, yake cewa malamai sun yi ittifaqi ala annahu yashtaratu fihi ma yushtaratu fil bai'i. Yake cewa dukkan abin da ake sharɗantawa a cikin ciniki an sharɗanta shi na cikin wato albai, a cikin salami, cikin ciniki dole a zama abi wa sananne ne a shari'a, bi ma'ana an yakuna ma'luman shar'an, yake da suna wa malam mutaqawwiman shar'an, ya zama cewa abu ne wanda yake sananne, sannan kuma abu ne wanda yake shari'a ta ɗauke shi dukiya. An gane ko? Kada mutum ya je ya salami akan alhanzir, ko ya mutum ya askalami akan abin da ya shafi giya ko wani abu. An gane? Sannan kuma ya zama cewa waɗanda suke kulla cinikin su zama su ma suna da ahadiyya shar'an. Duk waɗannan abubuwan da muka karanta na shar'an ciniki, malam ya ce wato sun shiga ciki. Sannan wa ala taslim ra'sil mali fil majlisi. Sannan kuma suka ce lalle idan aka yi irin wannan cinikin, to a wajen da aka yi cinikin ake ba da kuɗi. Shi wanda zai ba da kuɗi, wanda ya siya, a wajen zai ba da kuɗi. An gane ko? Karɓa ne kuma sai nan da watanni, amma dai a nan zai bayar. Illa annahu ajaza Maliku, sai dai Imamu Maliku ya halatta. Me ya halatta? Shine ta'jil athaman, wato a ɗan jirkinta kuɗin da za a bayar yauman aw yaumaini. Kun yi ciniki da mutum, eh, zan sayan ma da buhu kaza kwana abin nan naira 120,000, buhu 6 masalan na gero. Sai ce to gobe ko jibi ka zo ka karɓi kuɗin. Ya ce Imam Malik ya ce ya halatta. Wasu daga cikin malamai suka ce in dai salam ne sai dai yau, amma Imam Malik ce kai har kwana 3 ma, kamar yadda Shirahur Risala suka faɗa, Allah ya ƙara rahama gare su, suka ce har kwana 3 ma ya halatta wato a yi shi babu wani abu. Amma wala budda min an yuqaddara bi ahadil miqdaraini, dole ne a cin cewa me za a ba, me aka siya, a kadarta shi da irin ɗaya daga cikin awo, ko dai awo na nauyi ko kuma awo wato wanda yake na kwano. To haka abin da ake na tufafi ne aka yi shi, abin da aka sayar da shi a ce yadi kaza. An gane ko? Kaga shi yadi ba da nauyi ake auna shi ba ko? To sai a ce yake da suna yadi kaza, na sai yadi kaza akan kaza, to za a kawo ma shi lokaci kaza sai ka ba da kuɗin sa. An gane ko? Wannan shi ma ya halatta. Ba da kuɗin salami lokacin da yake aka bayar idan an yi, shine matsalar da muka karanta a baya. Muka ce idan aka ce kali bidil kali, an hana cinikin bashi da bashi. Muka ce malaman wato fiƙihu suka ce ya kasu kashi uku. Shine ko dai bai udaini biddaini, ka siyar da bashi da bashi, ko ibtida'ud daini biddaini, ka fara bashi da bashi, ko warware bashi a cikin bashi. Mun karanta wannan, muka ce wa'annan abubuwan guda uku. To nace da ku sai mun zo salami za mu yi magana kan ɗaya, zan wataƙila za ku gane. To wannan shine abin da ake cewa ibtida'ud daini biddaini. Aslan kai ka siyarwa da mutum abin da baka da shi a matsayin lamuni zaka kawo, bashi ne, domin yana kanka zaka kawo masa. Masalan buhu shida nan da muka faɗa na gero zaka kawo masa. To shi ma idan kuka yi ciniki, idan bai baka kuɗin ba, ai kaga an fara an yi cinikin menene? Bashi da bashi. An fara bashi da bashi kenan ko? Shi suka ce bai halatta ba sai dai a fara bai da shi da kuɗin. Amma Imam Malik ya ce saboda harka ta kasuwanci da abubuwa kuma na ciniki da na ɗauko kuɗi da yadda kuɗi suke, wani lokacin sai ka tsaya ka yi haka tukunna ka karumo su kake kawowa. Ya ce ya halatta kwana 1, kwana 2, kai har kwana 3 tukunna, an gane ko, a ɗan jinkirta wa mutumin da zai ba da kuɗin. Amma idan ya fice haka ya shi kun fita daga cikin abin da ake ce masa salami, ba salami ba ne. Saboda haka salami shine a yi shi a wannan lokacin, kada ya fice wannan kwanaki.
Kwana 3 ka bashi, cikin kwana 3 nan a rana ake so ka bashi, dan baka bashi ba kwana 1, kwana 2, kada ya ce kwana 3 ka bashi ba. Haka Imam Malik ya faɗa, Allah ya ƙara rahama a gare shi. Mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa dole ne ma wato ya ba da kuɗi a wannan lokacin. Malik ya cewa an Abdurrahman bin Abza wa Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu ta'ala anhuma qala kunna nusibul maghanima ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa kana ya'tina anbatun min anbat ash-shami fanuslifuhum fil hintati wash-sha'iri waz-zabibi wa fi riwayatin waz-zayt ila ajalin musamma qila akana lahum zar'un qala ma kunna nas'aluhum dhalika rawahu al-Bukhari. Yake cewa an Abdurrahman bin Abza, an karɓo daga Abdurrahman dan Abza da Abdullahi dan Abi Aufa radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya kare da gare su. Kala suka ce kunna nusibul maghanima, mun kasance muna samun ganima ma'a Rasulullahi, tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fita yaki, kuma yaki jihadi yaki suna shari'a ce ta Allah a cikin Alkur'ani har zuwa ranar tashin alkiyama. To abin da mayaka na musulunci suka fita suka je suka samo shi a wajen yaƙi, an gane ko, wannan sunansa ganima. A wajen yaƙi na addinin musulunci, a wajen yaƙin aka samo shi, ba a rushe mutane waje ba ka je ka ɗebi rodi ko ka ɗebi rubi aka kaza ka ce ka ji ganima, wallahi ɓarawo ne kai, sata kai. An gane ko, sata kai. Amma yaƙi na addinin musulunci wanda ya fita, an gane ko, ya je wannan yake da suna shi abin da sai aka samu sunansa menene? Ganima. Kuma shi ma idan ya ɗauka kafin araba sata yayi, yana da haƙƙi a ciki. Amma shi ma idan ya ɗauka, an gane ko, kafin araba ya shi sata, domin Allah ce wa ma kana da nabi'i nan ya gulu, an gane ko, wa man yaghlu yati bima ghalla yawmal qiyama. A cikin wannan ayar malamai suna fassara suka ce akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abala bala'an hasanan, a cikin wannan yinin ranar da aka yaƙi, sadautantakar da yayi ba kowa ba ne a cikin sahabbai yayi. Sadaka sai aka same shi da yamma yana ta haɗa jini, yana cikin jini, yamma ta yi an kashe shi. Sai mutane suka ringa faɗar irin sadaukantakarsa da gwarzantakar da yayi a ranar da irin abin da yayi, ake ganin ai shikenan kawai dan aljanna ne. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce yana wuta. Sabban kalin sai ya tashi ya ce ya ɗau wani bargo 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 daga cikin bargon ganima da ba a raba bai ɗauka ya ɓoye shi. Kaga ma fa bai tafi da shi ba gidansa, ɓoyewa kawai a cikin kayansa. Amma manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce na wuta. Sadaka ko shi ma mai ganimar wanda aka fita yaƙi sai an raba tukunna, an gane ai. Saboda haka shi ce kunna nusibul maghanim. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi ne tsoratarwa da gaske da gaske, musamman mutanen da suke ma'amala da kuɗin al'umma, musamman mutanen da suke mu'amala da cikin al'umma. Ajiye ma kuɗin mutane na al'umma, na ƙasa ko na jiha ko na local government, ka kutsa kai a ciki, kai ta abin da ka ga dama a ciki, kana kaza, kana ta ɗinka wa kanka riguna ne na wuta, kana ta jawo kanka bala'i ne ta wuta jahannama. Kana tuka yadda kake zubawa a cikin babban rigar nan, ba wani abu da babban riga kake zubawa ba, kawai wuta kake zubawa kanka. In account kake zubawa, ba wani abu kake tarawa a cikin account ɗinka ba, abin da kake tarawa wuta kawai kake tarawa. Saboda haka ya dace kula haƙƙin mutane, haƙƙin mutane Allah yana barin haƙƙinsa, amma haƙƙin mutane bala'i ne. Domin mutanen da za su mutu da za saboda wannan haƙƙin Allah ya yawa da su. Idan ka hana asibiti, ka hana kuɗin da za a kula da mutane a asibiti, ka cinye, kai kaza, kai kaza, mutane miliyan nawa ko dubu nawa ne suke da malaria, mutum dubu nawa suke mutu saboda ba su ga likita ba, ba su iya sayan magani ba. Abubuwa iri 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 iri, ka kasa gyara ruwa Mutane suna sha, suna typhoid, suna mutuwa saboda kai. Wannan fa abubuwa yana nan yana tare da kai. Sadaka mutum millions na wanda suke binka a wajen Ubangiji Madaukakin Sarki. Abin ba wasa ba ne, ba wasa ba ne, ba wai harka ce ta kaza ta siyasa ko wani abu. No, da suna mu duba kanmu, duba kanmu, duba kanmu. Duniyar ba wasa bai ba. Kwanaki nawa za ka yi ka gama ka tafi? Me za ka ci? Me za ka ƙarar da shi? Duk abin da za ka ci, astaghfirullah, idan ka tara dukiya, ka tara dukiya, ka tara dukiya, wani duk mutumin da yake tara dukiya da yawa baya cin kashi 1 cikin 100 na dukiyarsa. Kashi 1 cikin 100 na dukiyarsa mai tara dukiya wanda yake tarawa, in dai ba alkhairi yayi ba, ya ta bayarwa, ya ta bayarwa, in dai ba alkhairi yayi ba, dan dai ya ci ne shi ko ya sa, wallahi baya kashe 1 bisa 100 na cikin dukiyarsa, baya yi. Kuma idan ya tafi sai an counting din wannan ɗarin, sai an yi masa ita. Ina ya samu ta, ina ya kashe ta, sai an masa. Ina ya samu ta, ina kuma ya kashe ta. Sadaka mutum ya ringa ta harar halal, ya ringa ƙoƙari yana kirdadan ina me zai ci, me zai riƙe na halal. Ko baka da komai a duniya, idan ka tuna cewa kana cin halal, hankalinka yana kwanciya. In ka tuna kana cin halal, hankalinka yana kwanciya. Ni akwai wani abokina da ya faɗa mu, muna yajin aiki, ya ganni ya ce, ka ganka duk masha Allah, lafiya kalau. Ya ce baka da wani tashin hankali, ba kaza, ba rashin lafiya, ba menene, dube ka. Yake faɗa mu, na ganka lafiya, babu wani abu. Sai ce firgicin da yake damun mutane yana da yawa. Sai maybe ku da yake kuna zaune ba abin da yake cuta muku sai Allah, abin da Allah ya ba ku kuke ci, kuna cin halal, shi yasa ba ku da tashin hankali. Da kansa yake faɗa mu, kansa yake. So lokacin za ka ji daɗi, ka gode wa Allah. To aikinka, kowane irin aiki, ko me kake yi, kirda don wannan. An gane ko? Saboda ka zauna lafiya, iyalinka ma kuma su zauna lafiya. Kar ka ringa ciyar da su da haramun, ka ringa ciyar da su da abu mara kyau. Mun karanta a cikin hadisi na abin nan, wani ya fito yana a mal asmu amu haramun, malbasu haramun, mashrabu haramun, ko guziya bil haram, manzo Allah fa an la yustajabu lahu. Da kirdadan irin waɗannan abubuwa. Allah ka sa mu dace da halal, Allah ka hana mu faɗawa haram. Yace to nani sibul maghanima, muna samun maganim, maganim mun faɗi mecece ganima. Sannan ganima ta fi kashi biyu, akwai fai'u, akwai ganima. Alganima ita ce wacce aka yi yaki, sai da aka yi yaƙin aka yi gumurzu sannan aka samu wannan abin, shi ake ce masa ganima. Alfai'u shi kuma a'a, abin da an fita yaƙin sai kafirai suka ji tsoro suka gudu, sai aka samu abin ba tare da an yaƙi ba, shi ake ce masa alfai'u. Ita ce ganimatin tughnan min ghairi qital, dukkan wata ganima wacce aka same ta ba tare da an yi yaƙi ba, kafirai suka tsorata suka gudu, ita ake ce mata fai'u. Ita za mu faɗa, Allah yana cewa ma afa Allahu ala rasuli ko a cikin Alqur'ani. Wannan kuma ana ce mata ganima ko al-anfal, yas'alunaka anil Anfal ko wa'lamu annama ganimtum, kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani. Ita ce wata sai an yi gumurzu an buga tukunna. To ya ce muna samun ganima tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wa kana ya'tina anbatun min anbatush shami, ya ce wasu daga cikin wato baibayi daga cikin baibayin mutanen Sham suna zuwan mana. Wasu ba cikin malamai sun fassara shi akan haka. Wasu kuma suka ce manoma daga cikin manoman Sham sun kasance suna zo mana, domin Nabat ɗin nan suka ce mutane ne waɗanda suke Larabawa ne, wasu suna gefen Iraki, wasu kuma suna gefen Sham. Saboda haka wasu suka haɗe da wasu ƙabilu na Turkawa, wasu kuma suka haɗe da wasu ƙabilu na Rum. Saboda haka sai suka zama irinsu. An gane ko? Sai suka zama irinsu. Kamar yanzu masalan Bahaushen da yake tashi a ƙasar Iyamurai sai tashi kamar su ko? Na taɓa ganin wani Bafulatani aka yi da ‘ya'yanta a cikin Abia State, suna Iyamuranci yadda ka san Iyamurai haka suke da Iyamurai. Domin wani Iyamuri yake faɗa muke cewa wa'annan ai irinmu ne, because duk abin da muka iya na yaranmu sun iya shi.
A nan suka tashi, a nan aka haife su. Ka gane ko? Mafi kawai su Fulani ne a malami a fuskarsu idan ka kalla, da kuma ba su bar Hausa. Wayanda suke ba Hausawa ba suka zama Hausawa, astaghfirullah, ai ba za ka ce ga su ba ko? Yanzu idan aka ce da kai wani bajikune ne, wani bajikune ne, wani Larabawa nabat din. Larabawa ne asalinsu, amma sai suka tafi suka zama irin wayannan, sai suka zama su ma kamar baibayi. Shi yasa ake ce musu hakan, baibayi daga cikin baibayin mutanen Sham, amma asalinsu Larabawa ne. Kuma suka ce a manoma, domin manoma ne din daga cikin manoman wato mutanen Sham. Yace fa nuslifuhum fil hintati wash-sha'iri waz-zabibi, wato sai mi ciniki na salami tare da su akan wato alhintati alkama, wash-sha'iri ko kuma da sha'iri, waz-zabibi da zabibi shine busasshen inibi, sai mi cinikin sa akan cewa mu siya za su kawo mana. Yace wazaiti ce hadda mai ma ila ajalin musamma zuwa wani lokaci mu siya. Yake cewa ƙila sai aka tambaye su aka ce da su akana lahum zar'un, su waɗannan mutanen da kuke cinikin tare da su ku siyar musu abin da ke suna ku siya a wajensu ku ba su kuɗi zuwa wani lokaci za su kawo muku, akana lahum zar'un, suna da abin nan gonaki ne suna yin noma? Ƙala sai suka ce ma kunna nas'aluhum, mu ba ma tambaye su, mun san dai waɗannan suna zuwa daga Sham, ‘yan kasuwa ne waɗanda suke sada irin wannan abincin, mun san me suke yi, sukan zo mu siya abin da ke ba su kuɗi su siya abin da mu siya ya a wajen su akan cewa za su kawo mana shi lokaci kaza, shikenan kawai abin da muke. An gane ko? Sun kasance suna yin salafi sai su ji kuma su kawo musu. Yace ma kunna nas'aluhum, ba ma tambaye su. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Haka yake cewa alhadithu, in ji Sanani yake cewa wannan hadisin ya ce dalilun ala sihhati salafi fil ma'dumi halal aqdi, yake cewa hadisin dalili ne a bisa ingancin cinikin salami fil ma'dumi a cikin abin da babu shi halal aqdi lokacin da aka yi shi. Iz law kana min shartihi wujudul abun musallama fihi lastafsalu, yake cewa da a ce wato sharadin shine ba za a siyar da abu ba sai da shi ba, to ai da sun kasancewa kirsuna suna tambayar su kuna da shi. Yace ma kunna nas'aluhum, yake cewa ba mu kasance muna tambayar su ba ma tunda mun san mu abin da muka siya shine mun yi cinikin balle ne, mun yi ciniki siya wato akan irin wani lokaci zuwa wani lokaci. Kaga dai wannan hadisin yana ƙarfafa wato wa'ancan hadisin da suka gabata. An gane ko? Cewa manzo Allah sallama ya samu mutanen Madina yadda suna yi gashi, su kuma wa'annan sahabbai suna aikatawa. Saboda irin wannan cinikin ya halatta saboda amfanin mai siye da amfanin mai siyarwa. An gane kuma ba za a ce masa kuma an siyar da abin da babu shi ba, domin daman an yi hakan ne saboda amfanin mutane guda biyu. An gane ko? Sai dai abin da ake buƙata shine idan za a siyar, a siyar da shi wato akan adadi sananne da lokacin karɓa sananne, an gane ko, da kuma kuɗi sananne wanda za a bayar da shi, ya zama cewa babu jahala, babu wani abu da an riga an ɗauke shi. Yana daga cikin abin da malamai suke tattaunawa a cikin irin wannan babin idan suna zamani, idan suna wannan maganar cinikin da ake yin sa bit taqsit, shine cinikin da zaka ringa za a yi ka ringa biya a hankali a hankali. Abu ne za a siyan ma da shi, idan za a siyan ma da shi aslan ɗinsa, idan yanzu zaka biya kuɗi hannu, masalan za a ce da kai zaka biya shi ₦100,000, amma idan zaka biya shi nan da wata 6 sai a ce zaka ba da shi ₦120,000 ko kuma 110,000. To ai mun karanta fi bai a tani fi bai a baya, muka ce Imamu Malik daman ya ce ya halatta idan an iyakance wanne aka siya a ciki, ko mun karanta a ciki, mun faɗi maganar Imam Malik. To saboda haka shi ma a nan wajen malamai suka ce ya halatta irin wannan cinikin bin taksiti, domin idan yanzu zaka biya ₦100,000, idan zai kai wata 6 dubu ɗari da nawa? Da ashirin. An gane ko? Shikenan sai a tabbatar da wanne za a siya. Wanda ya sai kayanka ba zai baka kuɗi ba sai nan da wani lokaci, dole wataƙila mafi yawanci a kuɗin sai ya fi fiye da mutumin da zai baka kuɗi hannu. Domin suna da wata ƙa'ida a shari'a, suna cewa inna lizzamani nasiban yake suna fin rabihi. Lokaci da ake ɗauka mai tsayi ai yana da wato shi ma wani kaso a cikin ribar kasuwanci. Yanzu idan mutum ka ɗauko abu ka siyan masa, masalan yanzu ce gashi abu na yanzu zaka siya, ce ₦10,000, Ka siya, shikenan yana fita watakila ya je ya siyo wani, kuma wani ya zo ya sake siya, ko a sake samun kuɗi. Amma idan ka ce da shi sai nan da ƙarshen wata ko sai nan da wata kaza, ai ka ajiye masa kuɗi a hannunsa. Kace da shi, "Eh yes, eh, zan siyan ma da shi, amma wannan in muna sayarwa yana da sabawa. In yanzu zaka siya ₦10,000, in zaka kai wata 6 ne sai ka bani ₦2,200. Wanne ka siya?" Idan ya tabbatar da cewa ya siya sai nan da wata 6 zai bayar 2,200, shikenan sai a rubuta. Shikenan duk wata ya ringa ba da 2,000, duk wata ya ringa ba da 2,000, a cikin wata 6 sai ya riga ya biya 12,000, shikenan. Suka ce wannan ya. Sai kuma wani ciniki da ake yi wanda su kuma mata suke yin sa yanzu a zamanance. Cinikin oda suke ce masa ko menene ko ina nan yana ta kai mata abin da ke da suna kurkuku, wani su ana police station, wasu kuma abin da ke suna auren su ma yana mutuwa. Duk irin wannan zaka ta cikin labarai ana ta faɗar a gidajen rediyo irin wannan abubuwan. Abu za a turo a ce gashi sifarsa ce za a siya, kuma shi ma ciniki ne na sifar. Za ki sai kaza, za ki sai kaza, za a siyan miki, amma za a kawo miki. Matsalarsa shine shi wannan yana da matsala guda biyu, shi sa ba daidai da salam ba. Sai a ce ba a san kuɗin shipping ba, sadaka sai an kawo shi za a sai biya kuɗin shipping. Kaga mu kuma a nan wajen salami abin da ake yi, za a biya kuɗi ne kawai, me za a yi? Kaya za a kawo ma. Kaga sun saba da shi ta nan ɓangaren. Sadaka watakila baka siya baka sani ba, ka sai abu ₦6,000, kana ganin ka sai shi da araha. In aka zo sai a ce da shi kai kuɗin shipping ɗinsa ₦18,000. In kuma ba ka ba sai a ce shikenan ba yadda ka iya, sai ka bari a siyar sai aka dama da kuɗinka. To kaga akwai garari a ciki shari'a na farko kenan. Sannan na biyu, ba a sani ba yaushe zai zo. Shi kuma anan wajen ta ce shari'a ta ce ila ajalin ma'adudin, zuwa lokaci wanda ke sananne. Kaga anan ma ba a san lokacinsa. Saboda kaga idan ka kalla ka sa shi a cikin mizani na shari'a, ko anan kaga ya saba abu guda biyu, akwai garari a ciki, sannan kuma akwai jahala, an gane ko, ta me shi za a zo da shi, za a yi kaza da sauransu. Idafatan zuwa cewa baka sani ba cewa abin da aka siya din ma yayi daidai da sifar da aka kama ko ba daidai da shi ba. Sadaka gararin da yake shiga a cikinsa ya sa ya saba wa da ka'idodi na shari'a. Idan ya saba wa ka'idoji na shari'a kuwa sai a ce menene? Bai halatta ba. An gane ko? Sai a ce bai halatta ba. Allahu alam. Wannan shine takyifi da ake da suna a gurguje da aka yi akan, ake da suna muka yi akan wato wannan mas'alar. To, hadisi na gaba shine malaka cewa wa an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama qala man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah ta'ala. Rawahu al-Bukhari. Yace wa an Abi Huraira, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kare da gare shi, an annabi sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin yana magana ne akan wato bashi. Kamata yi kafin mu fara abu mai magana akan bashi, alqart, bashi. Shari'ar addinin musulunci ta buɗe ƙofa na mutumin da yake cikin buƙata, yake cikin wani hali, ya nemi ‘yan uwansa su taimaka masa da bashi don ya kashe ƙishiro da take gabansa wacce ta taso masa. Shi kuma wanda zai bayar da bashi, shari'a ta ce ya bayar, idan zai bayar ya yi abin da ake ce masa alƙardul hasan, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Idan za ka yi, ka bayar da bashi ba tare da ka yi tunanin a dawo ma da wani abu ba, a baka wani abu. Idan ka ba da bashi ₦10,000, idan an tashi dawowa a dawo ma da ₦10,100 ko naira dubu goma da Ƙwayar taliya guda ɗaya, leda taliya guda ɗaya, ko ₦10,000 da ciyawa, ko ₦10,000 da harawa, ka ci riba. Abin da ake nema kyautatawa ce, ka yi daidai da yadda shari'a ta faɗa. An baka 10, a dawo da shi 10. Shi kuma wanda zai karɓi wannan ya san cewa buƙata ce ta sa shi ya karɓa, kuma ya yi buƙatar da abin da aka bashi. Kada kawai wato ya zama neman bashi ne don ya cinye wa mutane kuɗi. A ya zama cewa buƙata ce ta sa shi. Domin yana daga cikin abin da bai da daɗi wanda baya barin ɗan adam ya nutsu shine bashi. Baya barin ɗan adam ya nutsu. Shi sa duk yayin da za ka yi, ka yi da addu'a da komai da dagewa da haƙuri, ka nesanta kanka da shi. Saboda bashi malamai suna cewa mazallatun bin nahari hamun bin laili, hamun bin laili mazallatun bin nahari. Daddare ya hana ka bacci, ya hana ka bacci, ya sa ka damuwa da ɗimuwa, da rana kuma ya sanya ka ƙasƙanci da jin nauyi. Domin duk lokacin da ka haɗa ido da wanda yake bin ka bashi, inda ya kai bashi sai ka ji wani abu baka so ka ɗaga kai ka kalle shi, ya zama wani sirkinka, kaga ya saka ƙasƙanci. Da daddare kuma ya hana ka bacci da kwanciyar hankali. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari da bashi sau uku da safe, sau uku da yamma. Allahumma inni a'udhuka min al-hammi wal hazan, wa a'udhuka min al-'ajzi wal kasal, wa a'udhuka min al-jubn wal bukhli, wa a'udhuka min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi wannan sau uku da daddare, sau uku da safe. Saboda kai ta'adda ta'adda, kar Allah ya haɗa ka da shi, kar Allah ya dora mashi. Amma idan ya zama dole, yana da kyau mutum ya biya bukatarsa sai ya je. An gane ko? Babu wani abu. Mai bayarwa yana da lada da gaske, ya bayar da bashi yana da lada sosai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa na gani a daren da na aka yi Isra'i a rubuce ƙofar sama cewa sadaka tana da lada 12, ba da bashi yana da lada 18. Kaga akwai daraja shida a tsakaninsu ko? Sadaka da kai saboda Allah, ba don wani abu ba, saboda Allah kai, tana da lada 12. Ka ba da bashi a dawo ma da shi yana da lada 18, tsakaninsu daraja shida bambanci. Wanda Allah ce suna tambayi Jibrilu, na ce da shi, yaya bashi har ya fi sadaka lada? Sai na Jibrilu ya ce da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda zaka ba wa sadaka, zaka iya ma bashi sadaka kuma shi yana da kuɗi, yana da hali. Amma mutumin da yake zuwa cin bashi baya zuwa cin bashi sai da buƙata. Zaka iya ɗauka ka sa wa mutum suka bashi sadaka kuma baya buƙatar wannan sadakar. In ka bashi kawai ƙara zai a cikin na aljihunsa. Amma shi mai bashi buƙata ce, yana cikin wani hali, ka gane ko, ka taimaka masa. To wannan abin da ka bashi shi yasa darajar ta tafi darajar sadaka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, Imam Muslim ya fito shi, karito rawaito shi, man nafasa an min mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Kuma kada Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dukkan wanda ya yayi wa wani mumini wani bakin ciki daga cikin bakan ciki na duniya, shi kuma Allah madaukakin sarki zai yayi masa bakin ciki daga cikin bakin ciki na lahira. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa in ajiye kuɗi, wannan ya zo ya karɓi bashi ya je amfaninsa ya dawo da shi, wannan ya je bashi ya je amfani ya dawo da shi, wannan ya je bashi ya je amfani ya dawo da shi. Ya ce wato ya fi min fiye da ni in ba da sadaka. Ya ce domin idan ka ajiye su wannan Waɗanda Allah zai taimaka da su su samu taimako da irin wannan abubuwan suna da yawa. Wani yake faɗa min, wani aboki nake ce min, wata rana wani makocinsa ya zo masa, ya ce hayya ala salati, hayya ala fala. Ya ce ban taɓa mu'amala da shi ta kuɗi ba, makocina ne. Ya ce ban taɓa mu'amala da shi ta kuɗi ba. Ya ce amma yadda ya zo na gan shi a sukwane ake kasuwa ta yi ba su komai ba, kuma na samu alkhairi. Ya ce shi sa ne kama kuɗinka kuma ga wannan, kai ma ka shiga da shi cikin gida. An gane, suna da kyau mutumin da yake da wani abu ya ka nema. An gane, akwai Ali Balarabe namu, Ali Balarabe, wato subhanallah, duk lokacin da muka yajin aiki na jami'a ba a biyan albashi, sai ya zo ya same ni, da Allah in kana da buƙatar wani abu, in kana da buƙatar wani abu dakta, dan Allah in kana da buƙata kar ka ji nauyi ka zo wajena, dan Allah kai mun magana, dan Allah kai mun magana. Allah bai sa na fada cikin halin da zan je in karɓi bashin ba, amma wannan kullun na tuna da wannan ƴan uwantakar da ya mun, ina masa addu'a, ina jin daɗi, ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Tun lokacin da na tuna ina jin daɗi, ina masa addu'a, ina wa iyayensa addu'a saboda wannan abin da ya mun. Domin mutum ne ya kula da irin kuncin halin da ake ciki da kaza, kuma ya tunanin kai ma za ka iya faɗawa ciki, ya zo ya baka ƙofa irin wannan da mutane kowa yana so ya riƙe nasa, amma yana faɗa mun ko nawa ne, kar ka damu, dan Allah, dan Allah, in dai kana da kaza, wallahi duk lokacin da muka saya za su same. Allah bai sa in faɗa cikin halin da zan nema ba dai, amma ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Allah saka mana da alkhairi. Yana da kyau wani idan Allah ya masa ya ajiye ɗan abin da idan masu nema sun zo ya ba su. Amma kai ma idan zaka nema, shine shari'a shari'a za ta yi magana akan wannan. In ka zaka nema, ka nema da niyyar da zaka dawo da shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akhaza amwalan nasi, duk wanda ya karɓi dukiyar mutane a matsayin bashi, yuridu ada'aha, kuma a matsayin bashi ba, yana son ya biya ta, addallahu anhu, Allah sai ya biya masa, sai Allah ya hore masa yadda zai sami abin da zai biya. Ka karɓa da niyyar kana so ka biya bashin mutane, sai Allah ya hore ma yadda za ka biya. An gane ai. Wa man akhazaha yuridu itlafaha, duk wanda ya karɓe ta yana so ya cinye, atlafahu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki sai ya hana albarkar dukiyar. Shikenan, saboda haka sai kuɗin su kare, ya zama cewa kuma ga nauyi a kansa, kuma babu albarka a ciki. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya fitar da wannan hadisin. Wanda ya karɓi dukiyar mutane, ka karɓi bashi, ka karɓa, an gane ko sawa'un bashi ko ma ka karɓa ka da niyyar wato ka kiyaye, ko abu aka baka amana aka ce ajiye, ka karɓa da niyyar wato ka ajiye ka dawo da shi, to Allah madaukakin sarki sai ya baka halin da zaka dawo da wannan abu. Wanda ya karɓa da niyyar shi kuma ya cinye, to Allah madaukakin sarki sai ya dotsa hanyar da zai dawo da shi wannan kuɗin, sai Allah ya hana su albarka. Shikenan sai ga shi kuma ya bai samu abin da wato zai dawo da shi. Saboda haka babban niyya shine idan zaka karɓa, ka karɓa da niyyar cewa menene dawowa, niyyar ka ita Allah ke duba. Wasu cikin malamai suka ce ko da mutum ya mutu bai biya ba, idan da niyyar zai biya din ya karɓa, to Allah madaukakin sarki sai ya biya masa ta tashin alkiyama. Shine ta yi adda Allah madaukakin sarki ya yadda masa wanda yake bin sa bashin a ranar tashin alkiyama da ya yafe masa, shi kuma Allah madaukakin sarki ya masa ihsanin da zai masa saboda yafe masa wannan abin da ya yi a ranar tashin alkiyama. Kun san bashi yana hana mutum, in ji ba ko Hausa suna cewa yana hana mutum zaman kabari ko kwance kabari ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa suna bashi duk ga yadda yake, akwai hadisai akai haka, an gane ko akan wannan. Da manzo Allah sallallahu alaihi idan mutum ana bin ma bashi, manzon Allah baya masa sallah. Sai daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duniya Allah madaukakin sarki aka samu kuɗi da yawa, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ana aula bil mu'minina, yake so sama nake suna ni ne na majibancin dukkan yake suna sauran mu'mine gaba ɗaya, wanda ya mutu bai da abin da zai biya bashi sai in biya masa. To kai wanda baya da zaka biya maka yana nan yana tare da kai, ba zai baka kwanci ka kwanta kabari a lafiya ba, lafiya ba. To amma idan ka karɓa da wannan niyyar, shi kuma Allah madaukakin sarki sai ya biya maka. An gane ai.
Saboda haka mutum ya karɓa da niyya mai kyau. To. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasulullahi inna fulanan qadima lahu bazzun min ash-shami falau ba'asta ilayhi fa akhadna minhu thawbayni nasi'atan ila maysara fa ba'asa ilayhi famtana'a. Akhrajahu al-Hakim wal Bayhaqi wa rijaluhu thiqatun. Ta wannan hadisin yana so ya nuna ma cewa ba laifi ba ne mutum ya ci bashi. In yana da buƙata sai ya karɓa zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai hore masa. An gane ko? Duk da ba a son bashi, amma dai idan ya fada cikin abubuwan da yake buƙata, babu laifi dan ya karɓa. An gane ko? Shine abin da malam zai faɗa. Sannan kuma ba laifi ba ne ma'amala ta haɗa ka da hatta wanda ba musulmi ba. An gane ko? Zaka iya ranta bashi ga da suna ko ba a wajen musulmi ba, wajen ba nasare ne, ba yahude ne, menene, ba guje ne, duk wanda ta kama dai kana ma'amala da shi ta arziki yau da gobe, idan kana da buƙatar wani abu karɓa a wajensa ka biya shi, ba wani abu ba ne. An gane ko? Shine abin da zai faɗa. Yake cewa an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙare da a gare take cewa qultu ya Rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, inna fulanan qadima lahu bazzun min ash-shami. Tace wane, wato wane, ta faɗa wa manzon Allah sunansa, sunansa Halik, wani bai Yahude ne. Tace Halik bai Yahudan nan kayansa wato na tufafi sun zo daga Sham. Baz shine kaya na tufafi da ake sawa, guda ne ake kawo su daga Sham, waɗanda suke masu ɗan kauri haka. An gane, ana iya sa su da sanyi ko wani abu haka. Ce ciki cewa to wane Haliku wannan bai Yahudan an kawo masa kayan tufafi daga Sham. Falau ba'atha ilaihi, da ka tura a gare wajensa, fa akhasta minhu thawbaini nasiyatan, sai ka ce ya baka wato riguna guda biyu bashi ila maisara, har zuwa lokacin da Allah zai hore maka. Tace da manzon Allah ya karɓa. Fa ba'asa ilaihi, sai manzon Allah sallama ya gana da buƙata, sai ya tura masa. Famtana, sai ce ba zan bayar ba, ce ba zan bayar ba. Yana daga cikin abin da Yahudan ya faɗa da ya ce kun san mutanen banza ne. An gane ko? Mutanen banza ne. Ya ce so yake kawai ya ƙwace min kayana. Da shi Bayahude ba zai samu wata dama ba da zai taɓa manzan Allah sai ya taɓa, saboda ba wanda yake ki a duniya fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah da musulmai, abin da Bayahude baya so kenan, abin da Bayahude baya so kenan. Amma ai ya sani, su ma sun sani, duk gaba ɗaya akwai wanda ya kai amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Idan suna da kayansu suna so aje musu suke so kuma aje musu suke kawowa, in cinye musu aka in kawo ba sai a ce babu ba ko? Amma ai ba haka ba ne. Saboda haka, saboda shi bai yahude burinsa sai ya samu inda ya samu wata damar da zai wani abu sai ya yi, sai ya yi. Shine ya ce famtana, sai ya ce shi ba zai bayar ba yake. Daga cikin abin da ya faɗa mara kyau shine wannan, ana so a karɓi masa ne. Ina karɓar maka nan nake na kasuwanci. Kaga abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisin shine manzon Allah yayi mu'amala da wanda ba musulmi ba, ba Yahudi, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa shi a cikin Alƙur'ani da ya cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku. Ko haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, shanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku. Sannan kuma ga irin yadda suka yi manzo Allah sallama a Madina, suka zauna tare da shi, amma da haka manzo Allah sallama ya nemi a wajensa. Kaga kana yin mu'amala da hadda wanda ba musulmi ba, kuma ka nemi bashi a wajensa. Kai bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya rasu wa dir'uhu marhunin inda Yahudi. Manzon sallama ya rasu yana da kaya wanda yake da suna jingina ne a wajen wani Bayahudi. Ya karɓi wani abu a wajen wani Bayahude, cin abinci ne ya karɓa ya bashi jingina, gashi nan ka riƙe wannan. Manzon Allah ya yi rasu, ya yi wafati, kayansa yana hannun Bayahude da ya karɓa a matsayin jingina. An gane ai? Saboda haka kana iya yin mu'amala tare da kowane irin mutum, amma dai ka san mu'amala da za ta kai kar ta kai ka zuwa ga riba, kar ta kai ka kuma zuwa ga mu'amala ta haramu, kar ta kai ka zuwa ga mu'amala irin abin da shari'a ta hana. Idan ma shari'a ce mu'amala ce mai kyau, shikenan, kuma babu laifi dan kai bashi a wajensa, domin kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya tura, da kuma ba a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai tura ma. Sai mu dakata a nan wajen. Abinda muka faɗa ne dai Allah ka karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله.